Ba wata riwaya a ban ƙasa da za ta iya rushe aya, ko duk duniya Buhari ne kuma su haɗu duk duniyar su ruwaita, ƙarya suke, duk duniya ƙarya suke, Allah ne ke gaskiya. In duk duniya suka faɗi magana ta saba da magana Allah, duk duniya ƙarya take, kuma Allah ne ke gaskiya. Ba yadda Allah zai ce iyayen annabi sajiduna ne, mu karɓi magana cewa kafirai ne dan wani malami ko shi ne wa ya ruwaice ta. Girman mai girma a gunmu muna gaya duniya ta san wannan ya biyo bayan girman annabi gunsa. Duk wanda ya saba da annabi komai girmansa a nan za mu saba da shi. Ba yana nufin mun yadda shi a ko'ina ba, a inda duk ya saba mun saba. Wannan babu shawara ba tattaunawa. Ka tsaya ma tattaunawa gunmu kai mutumin banza ne kai ma har a tsaya tattauna. Allah yana magana kana cewa Sahihul Bukhari, wannan Sahihul Bukhari. Sahihul Bukhari ya wuce shaida ce kawai ta irin mu mutane suka yi ta. Wannan maganar Allah ake magana. Magana kan iyayen annabi wahayi ne ya sauka da ita. Buhari yayi kaɗan ya soki abin da Allah ya saukar. In duk duniya Buhari ce ta ruwaito saɓanin abin da Allah ya faɗa, za mu yi watsi da duk Buharin duniya, tare da girman Buhari a gunmu a sauran gurare. Amma a nan za mu ce ya haƙuri Buhari, ba muna bin ka ba dan kana Buhari ne, muna bin ka dan kana hadimin manzon Allah. A nan ka saba da shi, mun saba da kai. Da haka kar ku ba wani malami kima tasa ta kansa ya ci gashin kansa, wannan shi zai kawo rushewar musulunci. Duk isan malami ya zama kimarsa biyayya ga manzon Allah da dacewarsa ga manzon Allah. Ba wani malami ko an haɗu ko an rabu, ko na da ko na yanzu, kowane title ake bashi da zai ce mana iyayen manzon Allah ne ba mu bi ta kansa ba, kowaye shi. Allah bai yi wannan malamin ba, ko na yau ko na jiya ko na shekaran jiya ko na gobe ko na jibi ko na ranar busa ƙaho. Babu wani malami da ya isa mu ɗaga mar ƙafa ya keta alfarmar iyayen ma'aiki da sunan riwaya ta inganta. Za mu ce da shi da riwayar as. Babu wani dalili da za mu ɗaga ƙafa a game da lamarin da zai zama zubewar mutuncin manzon Allah. Don yin mutuncin annabi ya zube, me ma'anar Buharin kuma? Amma idan Buhari ya rushe girman annabi yana tsaye, me matsala? Ba a yi musulunci babu Buhari ba? Wanda aka yi ma kafin Buharin sun fi waɗanda aka yi bayan bayyanar Buharin da shaidar Buharin kansa. An yi musulunci sannan ba shi kansa Buharin balle littafinsa. Kuma waɗanda suka yi musuluncin ba su taɓa buɗe littafin ba, ba su san da littafin ba, ba a ma haifi mai rubuta littafin ba. Sun fi mu da muka zo muka riski littafin imani da ilimi da sanin Allah da sanin manzon Allah. Ashe za a iya shiga aljanna ko da Buhari ko ba Buhari, dan masu garantin aljanna ma sun wuce tun kafinsa. Da sharaɗi ne shiga aljanna sai da bi Sahihul Bukhari, da sai ya zo tare da annabi.